Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu mai suna jan hankali ga malamai da ɗalibai, wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, tashar Sayyida Khadija Services Radio and YouTube Channel, wanda yake zo muku ƙarƙashin Da'iratu Safinatun Najati, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi. Insha Allahul Azim, kamar yacce kowa ya sani, wannan tasha mai albarka tana cika shekara 3 gobe Juma'a kenan, wanda insha Allah muna roƙon 'yan uwa su samu cikin addu'a. Kuma muna godiya ga 'yan uwa da suke turo saƙon fatan alkhairi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah akwai saƙon Khalifa Muhammad, yake cewa Allahumma amin a cikin addu'o'in da aka yi a baya. Yake cewa sai da Allah ya ƙara ba da masu taimakawa cikin wannan lamari. Insha Allahul azim. Sai kuma batu akan wasu suna cewa Imam Ali ya yi nifaƙa a cikin shigarsa musulunci, ya ɓoye kafirci, ya yi yaƙi don neman biyayyar mutane da dukiyoyinsu. Insha Allahul azim dai na san akan lamarin Imam Ali ɗin za a tattauna. Insha Allah, shehi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله قلوب الكامل وعلى أخيه جبريل المدعو بن. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيدي عبد الله وسيدة آمنة وأبو طالب وعبد المطلب وخديجة وفاطمة وعلي والحسن والحسين زينب الكبرى وعلي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا محمد جواد وعلي الهادي والحسن العسكري وقائم المنتظر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Kamar yadda muka saba gaya wa malamai, muka saba jan hankulansu akan irin wannan abubuwa. Wato wasu tambayoyin ko wasu al'amura in kaga ana yi, sai kana mamakin ina malamai suke. Kaga wannan dai na san tambayarsa, in ma ya turo ta ne direct, ba mamaki ya sa ta a wasu gurare da yawa. To amma alhamdulillah, shi dama lamari irin wannan, musamman duk abin da ya shafi gidan Ahlul Baiti, har kadiyar ta koma kan Amirul Muminina, to na dama dole sai muminin. Ba komai ba ne, ba mamaki ko da bai kawo guraren da ya hakaito ba, yana daga cikin hujjoji da Ahlus sunnati wal jama'a suka riƙa. Kamar yadda aka ce Ahlus sunnati wal jama'a, mutane gani suke kamar sunnar manzo Allah suke riko da ita, alhali kuma ba haka ba ne. Duk inda ka ji an ce Ahlus sunnati wal jama'a, mutane ne wadda suka riki sunna ta sahabbai, sahabban da suka canja sunnar ma'aikin Allah suka dora tasu akai, kuma sunna ce ta Banu Umayya. Kuma sahabban da suka kawo sunna, akasari dukkansu masu daraja da ake faɗa, ake ɗaukar daraja, babu wani wanda yake da daraja tashi ta kashin kansa. Kowanne darajar kidnapping aka yi aka ɗauka aka bashi, ko a ce kwata, ko a ce fashi, duk ɗaya ne. To ba komai ba ne irin wannan kalamai, a duk wani ɗan ahli sunna ya gada ne a wajen babban malamin su Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Irin wannan bayanai zaka gani in ka je ka duba a Minhajus Sunna zaka gani. Duk da shi Ibn Taymiyyah, idan baka da tunani da nutsuwa, ba za ka gane wane ne shi a cikin musulunci ba. Na farko, idan ya ga dama, idan ya kawo magana wadda ta taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Amirul Mu'minin ko Sayyida Fatima, to sai ya kawo wata magana a gurin wadda in baka auna abin da hankali ba za ka gane ba. Yanzu kafin ba da wannan amsar, akwai gun da yake bayani, yake kawowa akan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Yana daga cikin hujja an kaji dan ahli sunna ya ce Imamu Ali ba ma'asumi ba ne, ko ya ce Sayyida Fatima ba ma'asumiya bace, ba haka kawai ya faɗa da ka ba. Ya bincika ya gani. Kawai ba zai faɗi gurin ba ne saboda ba da amsa ga wanda ya san gurin, kamar a tunaninsu kamar taɓa malaminsu ne da suke ganin shi ma wani annabi ne na daban. Domin in ana binciken annabin ahlus sunna, Ibn Taymiyya ne. Su annabawansu guda huɗu ne. Na farko akwai Annabi Abubakar, akwai Annabi Umaru, akwai Annabi Usmani, daga nan sai Annabi Ibn Taymiyya. Duk wani abu da ka sani, duk wani abu da ka sani, idan ka ga dan ahli sunna yana tada jijiyar wuya akai, to daga hanyar waɗannan guda hudun suka zo. In ka duba Ibn Kasir a gurare da yawa, shi akwai guraren da yake dan zamiya, akwai guraren da yake cikawa. Wannan magana ina tunanin Idan ka duba cikin Minhajus Sunna zaka gani Shaykhul Islam shi yake faɗa cewa a kamar yadda suka ka rubuce wa amma islamu aliyyun fa hal yakunu fakharaja lahu min al-kufri aliyan qawlaini. Shine yake cewa wai wasu daga ciki suna shakkun musuluntar Amirul Mu'minin, cewa lokacin da ya shiga musulunci, tunda su a tunaninsu Amirul Mu'minin ya taɓa kafirci, amma ga duk wani mumini mabiyi na gaskiya mai addini irin wanda manzo Allah ya kaba, irin wanda Abubakar da Umar da Usman suka canza ba, ya san Amirul Mu'minin bai taɓa kafirci ba. Ba ma shi ba, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Sayyidina Abdullahi har zuwa Abu Talib, babu wani wanda yake kafiri, sannan kuma babu wanda ba annabi ba ne shi. Hatta shi kansa Abu Talib annabi ne, shi ya riƙe annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo ya danka masa. Sayyidina Abdullahi annabi ne. Me ake kiran gidansu? Baqiyatu Ibrahim. To amma Ibn Taymiyyah sai ya kawo wannan, sannan sai ya ƙara musu da cewa in ka duba za gani sai ke cewa wa aliyin yuqatal, ma'ana shi Aliyu yaƙin da ko kuma yaƙe-yaƙen da yayi yuqa'a wa yansurfu fi nufusi wal amwali, fa kaifa yaj'alu haza qitalan ala din. Shi yaƙin da yayi wai ya yaƙi ne don mutane su mai biyayya, ma'ana ya samu da'a su da kuma me, da kuma kuɗaɗen da ake karɓa na ganima. Ba wai ya yaƙi ba ne akan addini ko kuma don tabbatar da addini ba. In jiwa, in ji Ibnu Taymiyyah. A ina ya ka? A cikin Minhajus Sunna kamar da suke faɗa. Amma malaman sun daɗe da kiransa da Minhajul Bid'a. To wannan mai tambaya duk inda yake na san zai ji ni kuma zai gani. Idan ya ɓoye guraren da ya ebo wannan abu, mu gashi mun fito masa da shi, mu gashi mun fito masa da shi. Sannan ya ƙara cewa qauluhu fi aliyun innahu kana yusalla, ko kace yusalli alfin ko alfa raka'atin, fa in haza la fadilata fihi ko la fadilata fihi. Wai Imamu Aliyu yana sallah, duk da bai faɗi ranaku ba da lokaci, amma zan ƙara maka, mu ne masana hakikanin Ahlul Bait a wannan zamanin, kuma ba yadda za ka yi da mu. Imamu Aliyu kullun yana sallah raka'a 1000, amma Ibnu Taymiya yana daga cikin wayan da muke cewa ahli suna mahaukata ne, ba su da tunani. A nan ya ce yana sallah raka'a 1000, to a gaba kuma sai ya ce sallar da yake a cikinta ba falala. Me yake nufi kenan? Ma'ana kar ya ce gaba ɗaya ibadar ɓacacciya ce. Shine wannan wayan. Ibnu Taymiya yana da kaifin basira na halakar da jama'a. Shi yasa duk mabiyansa zaka same su sun iya larabci da iya faɗan abu su fasara, amma jakuna ne, ba su da hankali. Suna daga cikin wanda Allah yake cewa kamasalil himari ya hamilu asfara, jaki da lautin littattafa. Idan baka da hankali, kai baka tare da arufai, arufai na Allah, ba arufai na mutane yanzu ba, arufai na coge masu kwacen imanin mutane. Domin akasarin arufan da ake bayyanawa, akasarinsu ba arufai ba ne, ariful jinni ne, ba arifin billahi ba ne. To yana daga cikin duk mabiyan Ibn Taymiya za ga mahaukata ne, ba su da tunani. Yace yana sallah raka'a 1000, amma sallar gaba ɗaya ba falala a cikinta. To shi Ibn Taymiya, ga tambaya ga ahli sunna na duniya: a ina Ibn Taymiya ya samo cewa wannan sallar ba falala a cikinta? Mu dai abin da muka sani, Amirul Mu'minin ne bai taɓa yin wani abu wadda ba annabi ne ya sa shi ba. Kuma rashin sani ne ga wannan hadisai ko kuma ba sani ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai yake cewa wa aliyyun minni bi munzalati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyun ba'di. Shi kansa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib shi kansa annabi ne. Sakamakon me? Da shi aka rufe kofofin risala, shi ya saka kawai wannan Allah ya kaddara. Saboda idan ka duba ko Alawin Mahfuz, lokacin da aka kaddara Adamu alayhi salam, me ya gani? La ilaha illallah Muhammadu rasul. Ya ga rubuta ayyatu bi Ali, mun karfafe shi da Ali. Sayyidina Aliyu shine kashin gadon bayan manzo Allah, kuma shine kashin gadon bayan musulunci. Mu koma, duk da lokaci yana tafiya, rashin sanin darajar manzon Allah shi yasa ba a san matsayin Sayyidina Ali ba. Sannan rashin sanin darajar manzon Allah shi yasa ba a san darajar Sayyida Fatima ba, a san darajar Alhassan da Husaini ba. Billahi lazi, kamar yadda muka faɗa wancan karatun, duk tarin sallar ka, duk ilimin ka, duk shekarun ka, ko shehu waye kai, muddin a cikin imanin ka kana ganin a sahabbai ma akwai wanda ya wuce Sayyidina Aliyu, to billahi lazi ka daina sallah. Kai baka da imani.
Ba ma wai cika ne bai ba, baka da shi kwata-kwata. Manzo Allah ya ce tsakanin shi da Ali yadda suke, Ali daga shi yake, shi ma daga shi yake. Sannan kuma a yadda suke tafiyar da lamarin addinin su a zamanin su, kamar lokacin da Annabi Musa da Annabi Haruna suke. Annabi Musa da zai je munajati da Allah, wa ya bari khalifa? Annabi Haruna ne. To ko Annabi Haruna bai kai Amirul Mu'minin daraja da matsayi a gurin Allah ba. Ko Annabi Haruna bai kai shi ba. Yace kawai me sai dai dan ba wani annabin a bayansa, da wani annabin a bayansa da za a yi Aliyu ne. Kamar yadda suka kawo wani hadisi wai manzo Allah ce da wani annabi a bayansa Umaru ne. A ina an taba annabi wanda asalinsa kafiri ne? Ba komai ne yasa suke jin haushin maulidi da muke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani, zaka yi maulidin sa, zaka yi na Amirul Mu'minin, zaka yi na Sayyida Fatima, zaka yi na Al-Hasan da Al-Husaini. Me yasa ba za ku yi maulidin sahabbai ba? Saboda a kafirci aka haife su. Sun yi kafirci, sun yi khaba'irori da yawa. Sannan amsa, ku je ku bincika. Dailami ya kawo. Mu ya kamata mu binciki musuluncin Abubakar da Umar da Usmanu, saboda bayan wafatin Annabi ba abin da ba su canza ba. Addini sun canza, kiran sallah, komai, har alwala sai da suka canza. Kuma suka zo suka ƙaryata duk wani abu na Annabi. In ka Musa, ga kalma guda ɗaya: me yasa suka hau kan kujerar manzo Allah bayan ba su aka naɗa ba? Me yasa suka ƙwace haƙƙin sai da Fatimatu Zahara bayan sun sani ba a gado yake ba? In ma a gadon ne, su ya kamata su gaje shi ko a'a su ne ya kamata su gaje su? To saboda haka Ibnu Taymiyya shi yayi nufaka, shine shugaban yan nufaka na Ahlus Sunna. Da manzo Allah ya gama ba da bayanin sa, kawai ana nunawa ne wannan daban. Ya faɗi bayanin Ibnu Taymiyya zai fito daga garinsu, ya faɗi sunansu, yana daga cikin ƙahon da za a dinga datsewa yana da suwa. Shine ƙaho na farko da ya fara tsuruwa. Sannan kuma datsewa da ake yana nutsuwa, su ne Ahlus Sunnati wal Jama'a. Man mata ala bugudi ali Muhammad, ahli sunnati wal jama'a, haka manzo Allah ya faɗa. Duk wanda zaka ga yana tsananin kiyayya ga Ahlul Baiti, har kiyayyar har ya koma ga Allah yana wannan kiyayyar, to kowaye zaka same shi a rundunar Ahlus Sunnati wal Jama'a yake, a rundunar Ahlus Sunnati wal Jama'a yake. Saboda haka Amirul Muminin musulunci bai kafu ba sai da shi. Shine musulunci, shine ginshikin musulunci. Kuma cikin Alqur'ani Allah ta'ala lokacin da ya saukar da suratul Tauba ya ba Abubakar bin Abu Quhafa, sai da ya kwana 3 Jibril ya zo, manzo Allah ya ce masa, maza ko ka je ka kai saƙon nan da kanka ka karanta, ko kuma me, ko kuma Aliyu ya je. Akwai hadisai mabambanta da ake cewa manzo Allah ya ce ko kuma wani daga cikin su, ko kuma wani daga wanda ya fita daga jikinka. Duk aje wannan yalin suna da san hadisi. Saboda haka manzo Allah ya kira Amirul Mu'minin ya gaya masa. Suka ce saboda ladabi da da'a, ya ce ya Rasulullahi, ba ni da harshe, ni ba ni da zalaka, ni ba mai huɗu ba ba ne. Ya kama bakinsa ya mar addu'a. Ya ce tafi maza ka je ka sa Abubakar ka ce baka kai zaka karanta wannan sako. Lokacin da aka sauka da suratul Bara'a, duk tafsirin duniya babu wanda ya musu wannan abu. In kai masanin tafsiri ne, ka je ka duba duk tafsirin da kake so. In ka samu tafsirin da ba a kawo ba, ga shafinmu, ga inda muke, ka nemi zama da ni. Saboda haka bayan ya karɓa ya je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama an dawo, Abubakar ya zo kamar da suka kawo yana kuka ta manzo Allah, menene ya faru haka? Sai da ya kwana 3 yana tafiya, aka je aka ce ya kawo. Yace ni ma umarni na samu daga Allah, ya ce ko Alin ya je ko ni na je. Alin ma, Amir Mu'minin ma da ya nuna shi ba shi da kaza din kamar da suka faɗa, manzo Allah ya ce maza ku ɗora min siddi in tafi. Sai ce ya Rasulullahi zan je. Amma fa wannan ababin su ne, ƙarya suke. Manzo Allah bai taɓa ci Amirul Mu'minin yi kaza ya jayayya da shi ba, ƙarya suke yi. Kamar yadda na ji shekaran jiya wani malami yana kawa, ai wai nan an yi ɗaurin aure ne ana walima, wai ai Sayyidina Aliyu ma sai da Fadima ta taɓa saba masa ya tafi masallaci a gidan ubanwa. Su ma'asumai ne, ma'asumi baya saban Allah. Daga kan Sayyidina Aliyu zuwa Alhassan da Husaini har zuwa Qa'im, kowanne annabi ne, kowanne yana da darajar annabi mursali 25. Ku ne ba ku sani ba, ku je ku yi karatu ma jubai banza yi kawai. Saboda haka bari mu ƙara da wani hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da na karanta na Munzila, a duba a Sahihu Jami'u Sagiru za a gani juz'i na 2, hadisi na 1777, a je a gani, za a gani, za a samu wannan. Saboda haka manzo Allah ya ƙara ce mana Wa Ali ma'al Qur'an wa Qur'anu ma'al Ali. Ali yana tare da Qur'ani, Qur'ani yana tare da Ali. Lan yaftarqa hatta yarda alayya al-hawda. Ba za su taɓa rabuwa ba sai sun zo kan tafki. Tafkin ina? Alkausara da ake faɗa, sai da faɗi ita ce alkausara. Ruwan shayarwa da ake cewa ruwan alkausara, ruwanta ne za ta shayar da mumine. Duk wanda zai shiga aljanna sai an ba shi wannan ruwan ya sha. Idan ka sha wannan ruwan shikenan zaka shiga, in baka sha ba duk tarin ilimin ka ko shekuwa ne kai, wallahi wuta zaka tafi. Ko manzo Allah ba shi yake ceto ba. Duk wanda yake son manzo Allah ya cece shi, ya riko da Ahlul Baiti. Alhassan da Husaini suna nan, suna nan. Amirul Mu'minin ne yana jira duk wanda ba zai shiga ceto ba sai ya tattara su, shi zai kora su wuta. Saboda haka ba za su taɓa rabuwa da Alƙur'ani ba sai sun zo tafki. Wannan tafki ma ba rabuwa za su yi ba, haɗuwa za su yi duka su wuce gidan aljanna da mu'mini. A ce a duba wannan hadisi da kyau. A Tabarani ya kawo juz'i na 2, shi kuma shafi na 177. A je a duba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana cewa a zikiru ko zakaru aliyun ibadatu. Kamar yadda kake la ilaha illallah, la ilaha illallah, akwai buƙatar in kai mumini ne ka ware lokaci ka dinga cewa ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Haka manzo Allah ya faɗa. Ambatan Sayyidina Ali, ambatan sunansa kawai zikiri ne. Hadisin nan sun sani, na Aisha ma ta kawo shi, an karɓo daga gurinta. To, ya rage naku. A wannan sai muka same shi a Rawahu Dailami, Dailami ne ya kawo a juz'i na 1 shafi na 665. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mana man habba aliyan faqad ahabbani. Sun raba shi gida biyu ne. Wannan gun da aka shi da amma bari ga cikon hadisin yadda yake. In kana so ka ga cikon sa, koma cikin man habba aliyan faqad ahabbani wa man abgaba aliyan faqad abgadani man aza aliyan faqad azani. Na ciro shi a tattafa biyu ne, amma a haɗe suke, an raba su ne. Yana daga cikin cogen da ake wanda ba su da hankali, ko kuma a canja isnadi, ko a datse shi, ko a datse mata ne, ko kuma a canja waƙi gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce duk wanda yake so na, duk wanda yake so na ya so Ali, duk wanda yake son Ali, duk wanda yake son ya samu son Allah ma sai ya so Ali. Duk wanda zai so Ali to shine masoyina. Wanda ya so Ali ni ya so, wanda ya ki Ali ni ya ki, wanda ya cutar da Ali ni ya cutar, wanda ya cutar da ni kuma fa ya ce to ya cutar da Allah. Kaga ka haƙura ka fita daga addinin ma'aikin Allah ba kawai shi ya kuma sauƙi. Duk da dama akasarin mutane yanzu ba akan addinin da manzo Allah ya zo da shi ake ba, akan addinin sahabbai ne. An ɗauki rigar isma an ɗora musu. Musulunci ne ya musu alfarma suka shigo ciki. Su musulunci ne musu alfarma. Kuma ku sani musulunci ba wai sai da ya bayyana. An lokacin da aka bayyana musulunci, lokacin da za a bayyana wa mutane shi ne. Shi manzo Allah gidansa dama can musulmi ne suna riƙe da addini. Karatunmu na baya na kawo muku zikirin da Sayyidina Abu Talib yake kullum bayan sallah asuba. Arifin billahi kenan. To saboda haka abin da ya kamata Ahlus sunna su yi, mun kawo wannan hujjoji, sannan kuma an ce yayi yaƙe-yaƙe ne ko ba dan taimakon addini ba, dan addini ba, yayi ne dan me? Saboda dukiya. To bari mu gaya muku ga gurare ku je ku duba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama magana akan wannan yaƙe-yaƙe da Amirul Mu'minin da zai yi. Na farko a je a duba kitabu Imam Ahli Sunna, shine Musnad Ahmad bin Hanbal 1197. A je a duba Hakimu ya kawo 400 da dubu huɗu afuwan da 622, ya ce sahihun ala sharɗin shekhaini. Sannan a je a duba Ibn Hibbana ya kawo a babu zikiru aliyun alaihi salam ala ta'wilil qur'ani ka qataltal Mustafa alaihi salam. Sannan a je a duba Haitami ya kawo cikin Majma'uz Zawaid wa Mafa'uz Zawaid, shi ma ya kawo akan hadisi na 13,763, shi ma ya kawo a babun fi qitalihi ala ta'wilihi. Baihaqi ya kawo a Dalailin Nubuwa juz'i na 3 shafi na 435. Ibn Kasir ya kawo a Bidaya wa Nihaya a juz'i na 3 shafi na me 247 da kuma me Da kuma da juz'i na 3, shafi na 7, shafi na 305, afuwa. Al-Muttaqi al-Hindi ya kawo, Muntaka Kanzul Ummal ya kawo shi kuma me 32,977. Daga wa aka karɓo? Yace daga Abu Sa'idun al-Khudri. Kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fan qaba na alu, sai takalmin manzon Allah ya tsinke. Suna tare da shi, suna tafi kenan, sai takalmin manzon Allah sai ya tsinke. Shikenan. Fakhtalafa Aliyu ya khasifuha, sai Sayyidina Ali ya karɓa yake gyara takalmin, ma'ana yake facewa. Shikenan, fa masha qalilan, ya ce sai muka matsa gaba tare da manzo Allah, ma'ana an bar Sayyidina Ali a baya yana gyara wannan takalmi. Shikenan, sun makala, sai manzo Allah ya gaya musu. Wannan muna ba da amsa ne da wanda suke cewa sayyidina, mun ba wa Ibnu Taymiyya da almajiransa amsa cewa Sayyidina Ali duk yaƙe-yaƙen da ya baya ne da tabbatar da addini ba ko kaza, ko kuma yayi ne dan neman dukiya da kuma yardar mutane. Su dun banza, su dun wafi. Wanda ya yarda da Sayyidina Ali shine mu'mini. Ko su kansu Abubakar da Umar da Usman ba mu'mine ba ne, ba su aka yi rigar mu'minancin. Ku ci gaba da taba Amirul Mu'minina, wallahi sai mu musu tsarara kun gane ba kowa ba ne su a musulunci. Wanda cutar musulunci me suka yi? Sai manzon Allah ya ce sun maƙala inna minkum man yuqatilu ala ta'wilil qur'ani kama qatalta ala tanzili. Yi manzo Allah ke ga sabai, a cikin ku akwai wanda zai yaki akan canja wa Qur'ani ma'ana kamar yadda ne akan saukar da shi, ma'ana jujjuya fasarori yadda ake yanzu. Allah ya jero abinsa, kaji an canza. In ka duba haka ga Allah ya ce tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wajen wa tusabbihu, ka je ka duba malaman tafsiri cewa da suka yi, ta suka yi sai ku ta ambatan Allah safe da wannan da safe da yamma. Shi kuma Allah duk manzo Allah ya jero ku so shi, ku taimake shi, kuma sannan ku yi ta yabansa safe da yamma. In ka koma wasu suka kawo wa duha wal layli idza saja, ma wadda aka rubuta ma kala Allah ya yi wa Hamalatul Hadab raddi, suka ce da sai da Khadija to ake ta ce ya Rasul, ta ce ya Muhammad tara kaka illa shi danaka shi danan ka rabu da kai, wai Jibril bai kawo mai wahayi. Har da hadisi ci muka da suke cewa wai an yanke manzo Allah wahayi, ya hau dutse yana nema ya faɗo, wai saboda an yanke mai wahayi, wai Jibril ya zo ke ce mai kana nan kai fa annabin Allah ne. Ku kiyaye mu akan taba amirul mu'minin. Saboda haka sai ya ce mi fastashraf qaumalaha, dukkan su da suke tare kowa ya ji falala, sai yake ta murna ina ma shine. Sun manta yadda aka yi a Uhudu ko kowa yake ta murna ina ma shine. Shikenan ya ce wa fihim Abubakar wa Umar, kamar yadda suka rubuta suka ce radiyallahu anhu. Sai ya ce a cikin su akwai Abubakar da Umar. Shikenan sai Abubakar kala Abubakar ana huwa ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah ni ne? Manzon Allah ya ce kala, ya ce la. Umar ibn Khattab ya ce ana huwa ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah ni ne? Manzon Allah ya ce la. Ya ce walakin khasifan na'al, ya ce wanda kuka baro a baya, wanda ke mun facin takalmi, shi zai wannan abu.
Ya Ali.
Fa atainahum, sai suka tafi gurinsa da gudu. Fa basharnahu, muke mai bishara, a wane barka barka, manzo Allah ya ce za ka yi kaza kaza. Ya ce falam yarfa ra'si, ko ya ɗago kai ya kalle mu, ma'ana shi ba bakon abu ba ne a gurinsa. Irin yana daga cikin irin mai sai ya ce me ka annahu qad sami'a li rasulillahi, yana daga cikin irin abubuwan da daga shi sai manzo Allah suka sani, ma'ana ki batattun abubuwa da suke faɗa, suka ga abin kamar ma shi ba bako ba ne, ya ma daɗe da sanin shi, ko kuma ai an taɓa gaya masa. Ina masu ce Amirul Mu'minin yayi yaƙe yaƙe ne da neman wani abu, manzo Allah ne ya sa shi yayi. Kuma a wannan yaƙin duk wani wanda ya shiga, in dai ba a rundunar sa yake ba, kowaye kai, bari ma mai muku haƙiƙar kai tsaye, ko wani annabi ne ya dira dan ya dafa dan a yaƙi Amirul Mu'minin, kafiri ne shi, wuta zai je, ba magana sabai ake ba.
Ya Ali.
Musulunci ya musu gata, suna cin albarkacin musulunci, ana fakewa da su, ana cin mutuncin waɗanda su ne musuluncin. Saboda haka amsa ce ga kowa. Sannan kuma in ƙara muku, ka je ka duba a Ɗabarani ya kawo wani hadisi hallau shi ma duk akan me, akan magana dai Amirul Mu'minina.
Shi shine magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin suna daddatse shi ne. Idan ka je ka duba Dabarani ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, yake ce musu: "Haza Aliyun akhi fi dunya wal akhirah." Kun ga Ali, wai kun ga wannan Ali da kuke gani, shi dan uwana ne fa duniya da lahira. Yake gaya wa sahabbai, wa khalifati fi ahli, shine khalifa na, akwai kuma wa khalifati fi ummati. Wannan kamar an ɗan yi hijabi ne. In aka tafi Ali, kaga a iya gidansa kenan. Amma wa khalifati fi ummati shine khalifa a cikin al'umma na, ma'ana shine khalifansa, shine wanda ya nada. Za mu je wajen nadin ma, za mu kawo muku aya. Ya ce wa wasiyi fi ummati, shi na nada, shine wasiyi na a cikin al'ummata, ma'ana ba wani wanda za a ba umma shi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Umar ibn Khattab shi ya rawaito da hannunsa. Aka yi kaje ka canja isnadi ko wani abu. Yace wa warisi ilimi, shine magajin iliminsa. Duk sahabbai ba wani wanda yake da ilimi wadda ilimin nan ya shafa hanyar ilimin manzo Allah ba, wanda suke da shi an rufe su. Irin su Abu Zarr ne, irin su Salman al-Farisi, irin su Salman al-Farisi, duk su ne an rufe darajar su, an mai da su ƙasa, an kaskantar da su. Musuluncin nan idan bai yi maka ba, ka fita daga ciki, ya fi maka sauƙi da ka zo kana against din Ahlul Baiti, kana juya maganganun Annabi. Yanzu ta kai ga mutane a imaninsu yadda aka balagar da tunaninsu, sai a ce ga maganar manzon Allah, amma aka ce ga maganar wani sahabi ko Abubakar ko Umar ko Usmanu, sai a juya abin a aje manzon Allah kayansa. Saboda a tafsiri dai haka aka jujjuya. Umar ibn Khattab ya ce manzon Allah ka sa mata ka sa hijabi, manzon Allah ya ki hasu uku. Sai Allah ya saukar da aya: wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihim wa yahfazna furujahunna. Ka rasa waye annabin a cikin su, ka rasa waye annabin. Manzo Allah ya ƙara cewa wa qadi daini, shine mai biya mun bashi. A ka'ida ayyukan wanda zai ci gadon ka shine zai biya maka bashi. Saboda haka muna ba da amsa ga kowane fanni. Duk wanda yake da irin wannan tunanin akan Amirul Mu'minina ko malaminka da kake tare da shi, ka rabu da shi ko waye. Shiriya ba a hannun malamai take ba. Kuma duk mutumin da ya takaita da iya ilimai na littattafa ba zai san hakikanin addini ba, saboda kullum a cikin caccanza abubuwa ake. Yanzu jiya ina ganin wani yana against din Malam Mai Barota akan yana bayani wai akan Jawahirul Ma'ani, cewa shi Ahmad Tijani shi ya koyar da kafirci da bautar gumaka da bautar shehinai. Wai gashi ya karanto ya kasa karasawa. Jawahirul Ma'ani shekara 33 duk an ciccire abubuwa, an canja su, babu abin da ba a canza ba. Shi Ahmad Tijani daga alwalarsa zuwa sallarsa babu wata wadda yake ba irin ta manzan Allah ba. Aka ce irin ta manzan Allah, irin ta Ahlul Bait. Aka ce irin ta Ahlul Bait, ita ce Ja'fariya. An aka ce Ja'fariya, ita ce Shi'a. Ya rage naku masu yin addini don mutane, kar ku fito ku bi addini na gaskiya a ce ku yan Shi'a ne. Shikenan. Daga ciki kwanaki akwai wanda ya min irin wannan tambayar, na kawo masa ga magana Sha Tijjani. Sha Tijjani in zo roki Allah ta'ala baya cewa Allah ka yi min dan kaza dan kaza. Wannan a'imma din gaba ɗaya yake jero su. Ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 shafi na 67, ya kawo a cikin Azaba Auren. Amma me yasa? Ai mun daɗe da yin karatun, malaman da yake sun san gaskiya ne sun yi shiru, sai dai daga baya in sun koma su zage mu, su ce yan Shi'a, su ce kaza. Muna ƙara yi muku gori, yanzu addini ya dawo gida, ya dawo hannun sharifai. Ruwanka ne ka bi sharifi ka zauna lafiya, ka koyi addini yadda yake. Yadda muka saba yi muku gori, yau ma zan yi. Shekara 313 kun nemi kuɗi an baku, kuna ci da soyayyar Annabi ta ƙarya. An ba ku sutura, kuna ci da soyayyar Annabi ta ƙarya. An ba ku ilimi don ku nuna mutane gaskiya, sai kuka zamo sayayyu, ma'abota abin duniya, masu son su tara jama'a. Yasa duk shehin da ya tumbatsa ya girma, ko a wace ɗariƙa yake, sai ya fitar da wani abu daga shi sai al'ummarsa ne kawai zai keɓe su da wannan abu. Na yi karatu na ce ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya suna maja da ‘yan Salafiya. Wani ya ce mun ba haka ba ne. Akwai gurare da yawa. A matsayinka na Batijjani, in dai Batijjani ne na gaskiya, ba za ka taɓa yadda Abubakar da Umar da Usmanu sun Kama kafar darajar Sayyidina Ali ba ma, barantana su kai shi girma. Ba magana kilafa ake ba, kilafar waye naɗa su kwata suka yi. Wannan ya jawo manzo Allah sai dai kwana 2, a wani gurin ma kwana 3 ba a binne shi ba, ana can ana naɗin khalifanci. A ranar aka ƙirƙiri zaɓe, a ranar aka ƙirƙiri kamfen irin wannan da ake da yarfe. Kar ku zaɓi Ali, in kuka zaɓe shi abin da yayansa ya bari shi zai ɗora a kai. Kowa ya sani haƙi ba nasu ba ne. Wani zai ce in kawo mai hujja kuma cikin Alƙur'ani, lokacin da aka yi hajjin bankwana, manzo Allah sau ɗaya taɓa aikin hajji. Kullum muna maimaita, in juninka koyi da sunna, in ka je sau ɗaya kar ka ƙara. Akwai da shekara sai je sau 5, kuma a haka shi mabiyin sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane duk sun rarrabu sun tafi. Jibril ya zo masa cewa ya kawo masa wannan aya: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik in lam taf'al fa ma ballagata risalati. Ya kai wannan annabi, ka isar da wannan saƙon. Wannan saƙon ma'ana saƙon da ya rage daga shi shikenan. Idan wannan saƙon bai isar ba, ma'ana baka nuna abin da Allah ya ce a yi ba, ma'ana baka nuna kalifanka wazirinka ba, ma'ana baka nuna shi ne ginshikin musuluncin ba. Musulunci kurman baki ne. A ranar aka wasalce shi. Kamar ka rubuta Qur'ani ne baka yi wasali ba, ba kowa ne zai iya karanta ba, sai wanda ya san shi. Shikenan manzon Allah sai ya ce kowa da kowa ya dawo. Sai da ya kwana 3 yana tara mutane a tsakiyar mararrabar hanya huɗu, shine ake cewa Ghadir Khumm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba mai tsawo, ya tuna musu shi waye da farko. Sai da tambaye su waye ni manzo Allah ne, kun yadda ni annabi ne? Eh. Kun yadda ni adali ne? Eh. Kun yadda suka gama komai, sai ya daga wa annabi Amirul Mu'minin wannan daga hannun shi ya ja musulunci wannan rikicin har gobe. Maulaya ya je yayi bayani, wasu suna ta surutu irin wannan. Ya daga hannu ya ce mun kuntu maulahu haza Aliyu maulahu.
Afwan, afwan, afwan.
Manzo Allah ya ce mun kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Allahumma waliyan walahu wa adiman adahu wansir man nasar wa kazal man kazala. Duk wanda ya yadda shi manzon Allah annabinsa ne kuma duk abin da ya faɗa daga Allah yake, to ya yadda a bayansa Ali shine wasiyinsa, shine wanda zai bi, kar ya bi kowa in ba amirul mu'minin ba. Allah ka taimaki wanda ya taimaki Ali, kuma Allah ka so wanda ya so shi, wanda ya tabar da wannan saƙon kuma da na faɗa, manzo Allah ya ce Allah ka tabar da shi. Shi yasa dan malaman nan kusan a tattaɓa suke. Kar malami ya ma barazana yana yawo da littattafa ko ya zauna ya nema larabci, yare ya koyo, ba ilimi yake bayarwa ba. Allahu akbar, zan Allah kenan. Duk da hakan saboda ya san akwai munafukai a ciki, maciya amana wanda za su lalata al'amura. Manzo Allah ya saki daga hannu ya ce Allahumma anta shaida ya Ali, Allah kai ne shaida na, na isa musu da wannan sako. Saboda Allah ya tabbatar daga gare shi yake. Sai ga Jibril ya dawo. Jibril yana dawowa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan nadi da aka yi dan a tabbatar mutane daga Allah ne. Ai wannan nadin ma shine cikamakin musulunci gaba ɗaya da duk kowace ni'ima, ma'ana duk ni'imar da ake gani a musulunci an samu saboda kasancewar manzon Allah. To wannan ni'imar ta zama nafila ne. Yanzu Allah zai saukar da ni'imomi na farilla, amma ga me? Ga duk wanda yake tare da Amirul Mu'minin. Umar ibn Khattab shi ya fara mai mubaya'a. Ya zo ya riƙe hannunsa ya ce bakhin bakin laka ya Abul Hasan wa asbahata maulaya wa maulaya kullu mu'minin wa mu'mina. Amma abin tambaya, me yasa kuma aka canza? In an tashi a ce manzo Allah ya ce wane ya ja sallah bai wannan lokaci kaza, ya ce Abubakar ya ja sallah, ya ce Umar ya ja sallah, duk wannan tatsuniya ce kawai. Kaga magana ta yi karo a nan, kaga manzo Allah ya ce kaza, ko kuma Allah ya saukar da aya ya ce kaza. Yanzu akasarin malaman tafsiri abin da yasa suka yi yawa ba tafsiri suke ba. Mutum ne ka jawo masa aya sai ya koma sharhi, ya ɗauko duk wasu labarai da wasu abubuwa na banza. A ce ai kaza, ko kuma in ka ce kaza ya koma to ai ga abin da Ibnu wane ya ce. Wannan ibnai ibnai din gaba ɗaya an kirkire su ne saboda baza hankulan mutane. Kamar yadda waɗannan firƙoƙi guda huɗu, in aka ce Malikiya, Shafi'iyya, Hannafiya, Hanbaliya, me ya jawo aka raba su? Saboda a raba hankalin mutane kada su zo su bi Ja'fariya kai tsaye. Imamu Jafaru Sadiq.
Shekaru da dama an rufe abubuwa na ilimai na sanin gidan annabta da hakikalin musulunci. Shi ya zo ya tsaga ƙofar ya bayyana. Amma da aka gane, aka ci gaba da ganewa, shi ma aka datsa bakinsa. Su malikun ba su gama sha ba, aka siye su. Wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan a junansu. Shi ma wannan ya ce kar ka bi ɗariƙar wani, in kai kaza kafiri ne. Ya ka ji an ce a Maliki an halatta kaza, a Shafi'i an halatta kaza. To a gaskiya malamai, muna sake gaya muku, abun kunya ne a gare ku, ku da kuke a matsayin ku na malamai, yau a ce wai sharifai ne za su tashi su kare gidan annabi. Abun kunya ne a gurin ku. Kuma ku sani, ba wai Allah ne zai kama ku ba. Kuna daga cikin wanda manzo Allah ya faɗa cewa idan kiyama ta zo ta tsaya, za ku zo shan ruwan alkausara. Ko malaman yanzu za ku zo shan ruwan alkausara. Kana kana kababa kai shehi wane ne, kana wazifa, kana zikiri, a banza kake yi. Yasa muka ce muna bin sawun waliyai na baya mu gani. Duk wanda ya rubutu akan Ahlul Bait kuma ya karatu ya sanar, to ko bai tumbatsa ya zama shehu wane ba, shine waliyi. Amma duk girman waliyi, in dai muka binciki rayuwarka har ka koma ga Allah, baka faɗi gaskiya na addini akan Ahlul Bait ka sanar ba, ƙarya kake, kai ba waliyi ba ne. Waliyin mutane ne masu tasarifi da aljanu, karama ta ƙarya ta wofi. Har tana daga cikin sun keɓance wasu abubuwa da suke jifan sharifai da su. Su abin da suke so, in aka ce kai sharifi da ganka da cinyayyen riga da macaccen takalmi, ba sa tunanin za su yi shari'a gaban manzon Allah. Ka ci ka koshi, ga sharifi gidansa ya kwana da yunwa. Kana sa alkyabba, kana zama da rawani, sharifi yana faɗuwa gabanka yana gaisuwa. Muna kira ga sharifai, lokaci ya wuce da za ku koma fadanci da bautar gidan wasu. In dai ka san kai sharifi ne, koma gida ka zauna. Mun gama magana, mun gaya wa sayyada, duk wanda aka bashi arziki na gidanmu yake ci baya aiki irin wannan. Mun ce sayyada ta ƙwace ta rabawa wanda suke cikin wani hali, ko sharifai ko kuma mabiya. Duk wanda aka bashi ilimi da sutura ya ƙi aikin da ake so, ya sani wannan kadamin na ƙarshe ne, kadami ne na 'ya'yan Fadima. Fadimiyya dama tana can duniya ce gaba ɗaya. Shi ma a ƙwace ilimin a baya, in sutura ce ko lafiya. Amma abin da muke so, su munafukan malaman a tsawaita musu kwanaki su mutu da bakin cikin mu. Muridansu wadda ba za su amfani ba, su kuma a rage kwanakinsu a ƙara wa wanda za su taimake mu. Idan kai arufi ne, ka san wannan abun ba makawa sai an yi, sai dai in kai ba arufin Allah ba ne. Malamai yanzu akasari ba san Allah ba, ba su san Allah ba kwata-kwata. Yanzu daga cikin malaman ba mamaki, ba dan suna tsoro ba, yawan maganar su yake taɓo guntayen karatu ko kuma sabon karatu. Sai ka ji wani ya haushi a cikin abin da na faɗa. Duk wanda yake ganin ba haka ba ne, mu ga amsa ko ta karatu ko ta rubutu. Mun sa ɗan ba ko kuma ba mu sa ɗan ba ba. Har yanzu tunani muka fara yi, ya za a yi mu gyara, mu fara karatu akan Ahlul Baiti. Kuma muna ƙara cika baki akan ku, ba mu cire kowa hula ba. Duk girman ka ko shehu waye kai kake ganin abin da aka faɗa ƙarya ne, ka fito kai magana, ka fito kai magana. Saboda haka mun amsa wannan tambayoyi a taƙaice, kuma mun fitar. In shi bai faɗi gun da ya haikaito ba, mun fitar da su, mu mun riga mun fitar. Kuma muna sake jan kunne da kira zuwa ga musulmai muminai. Malamai sama da wata nawa muna jan hankali akan su, kuma saƙon yana zuwa musu. Ku sani, musamman ma abin da yasa na fi kira ga 'yan Tijjaniya, akasari su sun fi kusa da mu da su da Ƙadiriya. Kar ka ga girman shehinka in dai ba irin wannan bayanan zai maka ba. Ka tambaye shi a matsayin sai da Fatima take, ya matsayin Alhassan da Husaini. Kar ya dora maka soyayyar sahabbai. In kana so ka gane su waye Ahlul Baiti, ka cire soyayyar sahabbai ka ajiye gefe tukun. Amma muddin da soyayyar su ba za ka gane su waye Ahlul Baiti ba. In ka koma Ahlul Baiti ma ai kuɗi ake yi. Manzo Allah ya keɓance kayansa, Allah ya keɓance. Amma a cikin Ahlul Baiti, bayan an sa mata tun ana shiru, an sa waye, har wasu shara ma daga ciki. Akwai wanda na ga da ya magana kan Ahlul Baiti ba har da su Yazid la'anatullahi ya sa a ciki. Saboda tsabar ku, wai gidan annabin shi kaɗai za a fatattaka ayi wannan abu. Shi yasa na ce wani malami a wajen maulidi nake cewa, ya shehi, yadda ake gaya mana ƙarfi da kuwa da taimako da wannan sahabbai Abubakar da Umar da Usman suka yi musulunci. Wato ni abin da na auna a hakikanin abin, idan gaske ne, me yasa a bayan manzo Allah ba su yi haka ba, aka yi tabin ahlul baitin ana kashewa? Me yasa suka kwaɗaita da haƙƙin Sayyida Azhara salamullahi alaiha da suke cewa an damu mutane gona gona, To dole ne da mutane man ba damun mutane ake ba, waɗanda ba sani ba ake so su gane su fahimta. Alwala da ake yanzu ta sallah ba ta annaba ake ba. Daga kiran sallah, iqama, zuwa ita kanta yin sallah, ba irin ta annabin ake ba, an canza. Yanzu gashi Allah ya kama dabda lokacin azumi, ana ta shirye-shirye. Allah ya ce summa atimul siyamu ila layl, ku cika azumin ku zuwa ga duhun dare. Ko ma wannan ƙauye kana da kakannu, sai kaji sun shiga, sai kai haka ba gashin hannunka ba, sai shiga akurki, sun daɗe da shiga, sun huta, sun fara bacci. An jefa da allura ba gani ba ke shan ruwa. Yanzu haka ake yi, kuna tsere da rana, rana bata faɗi ba. Kana cin abinci, kazar ma so take ta yi kalacen da za ta ci na dare. Manzo Allah ya ce a jirgin tasawur aga wata buɗe baki. Duk hadisin da kaji an ce manzo Allah ya ce, in dai hadisin ne yana against din wata aya, to ka kawai kar ka kalli darajar wanda ya iyo, domin an ɗora mutane darajar marawaita da marubuta ne kawai. Allah ya ce ga yadda za a yi, sai a ce kuma manzo Allah ya ce kaza. Kuma mutum malami baya kunya sai ya zo ya ce ai shi manzo Allah in huwa illa wahayyuha allamahu shadidul quwa. Saboda haka muna sake kira duk wanda ya ga mun yi zafi, muna da sanyi kamar yadda ka san mu a mu'amala a ko'ina, amma akan magana akan Ahlul Baiti kakanninmu ba ma a ga zafin ba. Ba wani wanda za mu ɗaga kafa duk wanda ya ƙara tuhuma ko ya ƙara yin wani abu matankwacin wannan. Mun yi karatu akan Sayyidina Abu Talib zama uku, kuma an gamsu an ce haka ne. Amma sai gashi wani shi kuma yana wani sai gashi yana against akan me? Akan musuluncin Amirul Mu'minina. Su fa ba shiga musulunci suka yi ba, su dama can musuluncin kawo mana suka yi. Su ne musuluncin. Su ne musulunci. Idan kana against ɗinsu, kamar yadda ahli suna suke against ɗin Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Aminatu, ka ƙaryata Allah ta'ala ya ce allazi yaraka hina tuqum wa taqallubuka fi sajidin. To a gaskiya muna kiran malamai, ku ji tsoron Allah, ku gane cewa Allah ya ɗora muku nauyin al'umma ne akan ku don ku fahimtar da su. Duk mai son ya tsira da iliminsa, ba wannan hazan da kuke gani ba, shekara guda an yi karatu, yanzu ma za mu ƙara yi. Billahi lazi la ilaha illahu, wannan hazan Allah ta'ala ya turo shi ne zai janye ilimin mutane da yawa. Za ku sha mamaki. Daga nan zuwa sallah akwai malaman da za ku gansu sun zama jahilai. Za a kwashe ilimin su ne, wasu a narkar da shi, wasu kuma a cusa wasu na ƙasa da su. Duk malamin da baya bayani irin wannan a tsatsansa da muridansa, sai Allah ya tashi wanda za su na matsa shi su zame masa su ne jarabawarsa. Mu ba sai mun je ba, ni da ma na zuwa ko ina. In na je ma gashi nan har gobe ina wannan magana. Idan na je wajen maulid, wani lokaci ya ƙarfe 2 dare za a ban, sai an kori jama'a. Gani suke wa'azin sai mutum ya zo gun zai ji. Ita shari'a idan mai tafa da ita ya zo guri ko bai yi magana ba, duk wanda ya zo gun ko ya sa a ransa zai zo bai zo ba, ruhinsa yana gurin. Karantana kuma muka yi magana, idan muka yi magana in dai iska za ta kaɗa, to duk wanda yake cikin duhu ake da buƙatar ya shiryu. In dai mun zo gurin mun yi magana, to iska za ta kai masa ko ya kai daga nan zuwa Legas. Kin samu su ake yi mahajubai. Ku ne mahajubai, kuna ce mutane mahajubai. Mutum ya saɓa Allah, ya yi umarni a saɓa Allah, ka gan shi ya saɓa Allah, ka ce ya yi saɓo, ya ce ba mahajubi. Kwanan nan akwai saidodin da shekaran jiya ne ma sai da na ga sai da ne musu bayani akan mahajubi, suka ce ai su ba sani ba. Su kawai an ce mahajubi gani suke kamar wani kafiri ne ka fita daga musulunci. A gani shi Ahmad Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani da ya magana akan mahajubi, me ya faɗa? Shi duk inda aka ce mutum mahajubi ne, malaman nan abin da ya sa muke cewa duk mahajubai ne, ka duba ka gani. Duk hanyar da za su samu ko da ba da ilimi ne shi suke bi. Ya za a yi su samu sutura, su samu abinci, su hau motar hawa, gida mai kyau, kuma su samu muridan da za su ɗauke musu nauyin komai. Wannan shi ne a gabansu. To shi sa suka zama mahajubai. In ka fito da gaskiya, wallahi akwai malamin da na kawo wannan karatun a cikin diwani ya yi against ɗina akan ina taɓa Shehu Ibrahim. A maulanmu a Shaf Sharif Adamu Mina ya yi karatu. Zan sake maimaita, duk wanda ta yi wa zafi ya ji. Ya ce mace ta ɗau cikin sharifi ta yi ɓari, jinin da ta ɓarar ya fi irin su Shehu Ibrahim dubu. Magana ta mai zafi shine ya zo ya tambaye ni. Na ce to bai fi ba? Ya fi. Shehu Ibrahim sharifi ne ba sharifi ba ne. Akasari duk wasu abubuwa ma Da ya kawo, saboda Shehu Usmani ya yi bayani, shi tunaninsa shine wannan Ibrahim ɗin. Daga baya da ya fahimci ba shi ba ne, shi kenan. Saboda haka mun sake yi musu magana kuma akan wannan koren mayafi, kuma zan ƙara a zaman mu biyu na yi. Duk wanda yake ɗan faira ko ɗan haƙiƙa ko ɗan me ya san shi ba sharifi ba ne ya sa wannan abu, ya sani wuta zai je. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine masa. Sannan duk wanda ba sharifi ba ne shi yayi ƙaryar shariftaka, Allah ya tsine masa. Allah bai tanadi addu'ar da zai tubo ba. A yanzu nan Allah bai tanadi wutar da zai sa shi ba, sai bayan ya je tukunna za a sa shi a wuta. Kar ku ji falalan sharifai, ku je ku ci gaba da ratayawa. Duk wanda ya ci gaba da ratayawa in dai ba sharifi ba ne, to sani Allah ya tsine masa albarka, kuma ba shi ba manzon Allah kwata kwata. Bari in ƙarasa magana da ni akan malamai. Duk zikirinka, duk iliminka, duk waye, in dai har kana ganin sahabbai Abubakar da Umar da Usman da sauransu sun fi Sayyidina Aliyu daraja da Sayyida Fatimatu Zahra, saboda kawai in an ce ga wani magana da suka yi tsakaninta da su, ko akan gona ko akan wani abu, zaka goyi bayan su ka ce wai dan ita mace ne. To billahi la ilaha illa har ka mutu da wannan tunanin. Dama in ka kula, akasarin malaman da suke da irin wannan tunanin, zikirin da suke da duk wani abu da suke, za ga ana ba su falala. Falalar su ta lahira suke ci a nan. Ka bayyana yar zawiyar ka tana mutum uku, kullum kana Abubakar As-Siddiq, Umar al-Faruq, Usman Zunnuraini sun ba da dukiya, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kana ta rufe Sayyidina Aliyu, in ka ga dama ka kawo shi a ƙarshe, kana ta rufewa. To zaka ga ana ta buɗo maka, ana ta buɗo ma, kana samu, ana ta buɗo ma samun, kuma babu, ba wadatuwar zuci, ba wadata, ba godewa Allah. To duk shayin da kaga yana da irin wannan tunanin, na rantse da Allah falalarsa ta lahira yake ci a nan. To irin su ne za a haɗa su da wa'incan sabai da suka cuci manzo Allah, suka cuci wannan addinin sa, wanda yake cewa za a zo da su tafki, zai ga an kora su, ya ce ina za a kai su, a ce wuta. Har wani ya ce ya Rasulillahi, ni ne wane dan jikan wane, na yi sallah da kai, na yi azumi da kai, na yi kaza da kai. Sai a ce ya Rasulillahi, rabu da shi, innahum qad baddalu wa gayyaru ba'daka. Kuma kuna daga ciki, ba iya wancan sabon ba ne. Wannan motar sahabban macuta tana nan a buɗe take, kuma kuna shiga. Babu inda annabi ya ce waɗannan sabon gaba ɗaya ku so su, babu, sai dai guraren da aka rubuta. Yanzu kamar yadda abin da yake faruwa ne a duniya yanzu, kamar gwamnan jiha in ya ga dama sai ya saya gidan kowace jarida, ya dinga rubuta darajojinsa da abubuwa na ƙarya. Su ma haka suke yi musulunci. Abubuwa da yawa an canza. Saboda haka duk wanda ya hau shi ma sai ya kana shi daban, amma bisa sharaɗin wani dama ya ce mai sai kayi kaza. Duk duniya da mutane da aljanu mumine ba wanda bai san khalifanci ba mulki ba ne ba fa. Dan ina jin mawaka za su na cewa manzo Allah shine sirrin mulki, shine kaza. Manzo Allah ba mulki yayi ba. In ka faɗa haka ka koma gidansa Abu Sufyan, yake cewa kamar yadda malamai suke, in ka bayyana kana sharifi kake wasu abubuwa, a ce nawa yake wannan yaron, kaza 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 kaza, muna nan muna kuɗin banza, kuɗin wofi, me za ku yi? An ba ku, an ba ku, an ba ku, an ba ku, lokaci ya kare. Yanzu sai ya da faɗi manzo Allah sun shiga gida sun rufe. Duk wanda ba dan gidan ba ne ba wanda za a ƙara dangwalawa. In tunanin ku za ku ƙara arziki, wallahi daga wannan shekarar duk wanda bai dafa Ahlul Bait ba, na rantse da girman Allah, ko ɗan kasuwa ne sai ya karye. Idan mai ɗamara ne ko mai sarauta, sai Allah ya narkar da lamarinsa, an bashi da tarin rawanin amma ba kwarjini ba komai, kuma ba zai ƙara faɗa a ji ba, saboda abin ya riga ya juya. Kuma kar ku ce wai daga wannan shekara, daga nan har Mahadi ya bayyana, duk abin da za a dinga yi kenan. Saboda haka muridai ku muke jan hankali, malamai kusan mun gama jan hankalinsu. Tunda duk abubuwan da muke faɗa, muna fito da wani abu daga littattafa, muna fito da wani abu kuma daga ma'arifa. Daga haka za ku gane malaman arifan Allah ne ko kuma ariful jinni ne. Mutum ya fake nuna shi arifi ne kuma ƙarya yake yi. Duk arafi da ka sani baya iya ɓoye soyayyar Ahlul Baiti. Duk arafi, saboda ba dama ya san hanyar yadda take. Kullum zai kwanta ne a zuwan ko ya mutu ko a kashe shi ko a bashi ya ci ko a ɗaure shi duk. Amma malaman nan namu ne yanzu duk ba aka suke tsoro ba. In ka bayyana kana bayani, su za su fara haɗa ka da hukuma, a ce ai wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To saboda haka ne a taƙaice wannan tambayoyi su ne suka jawo in an ga zafin mu, to gaskiya ni ba a ga zafi na ba. Don wannan tambayar iya yau da safe na ganta, kuma iya yau din na tsara amsoshin da zama da a ce na daɗe da ganin ta, to Allah ne kaɗai ya san abubuwan da za mu fita.
Saboda haka Amirul Muminina bai taɓa saɓawa da umarnin manzon Allah ba. Kamar yadda manzon Allah bai taɓa saɓa wani abu wanda ya gaban kansa. Idan akwai, a kawo mana, mun san ma babu, sai dai ƙarya. Idan ka kawo kuma ka sake ƙaryata Allah ta'ala. Law taqawwala alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizi. Shi ba Allah yake gaya haka. Bayan abin da aka bashi aka sa shi da zai ƙara, Allah ya ce da za mu ma kaza, za a yi kaza. Ina ga kai? Ka koma gidan Annabi Muhammadu, ka koma ka ba Ahlul Baiti. Duk kafafar ka zaka samu ceto? Wallahi ba za ka samu ceto ba. Su ahlul baitin su ne za su cece ka ranar tashin kiyama. Ba komai ake tsoro ba, hujumi ne. Hujumi kuma duk mai tsoron hujumi ba mumini ba ne. Malamai sun iya kawo aya, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Amma kuma su kuma a aikacen haka suke. Akwai jarabawa ta gudun Ubangiji, ka bar hanyar Ubangiji. Ita ce ibtila'i da masifu kala-kala. Malamai za su ce wai ai in Allah zai tarbe duk in kaga Allah ya saukar maka da masifa, ka rabu da shi. Babu wata jarabawa ta masifa da Allah zai saukar maka kana tare da shi, wannan ƙarya ne. Kuma Allah baya jarabtar ka kana tare da muminai, sai dai in zai ɗaga matsayinka. Amma akwai jaraba da in ta same ka sai dai Allah ya sauke ka ma. Ka guje muminai, ka munafurce su, ka ci amana su, ka sa rigar annabta, kana zama kan kujerar annabta, kana yi wa makiya gidan annabta aiki, kana goyon bayan su, kana nuna su ne wasu. Ba yadda za a yi a lahira Allah ya tambaye ka, me yasa baka so Abubakar da Umar da Usmanu ba? Tunda muna maganar hakika, bari mu faɗi hakika guda biyu. Mu ne masana hakika na gaskiya, wa'ancan ba hakika suke, wancan kawai kafirci ne. Lokacin da muka yi a maulidin Sayyida Az-Zahra, na yi karatu irin wannan, na jero abubuwa. Shikenan, saboda me? Ka gane duk wani wanda ya abu ba daidai ba, ko ya mutu, in aka faɗi aibin nan yana ji kuma yana jin haushi. Haka wanda ya abin kirki. Akwai Sayyida Khadija, ita ta yi ru'uya, aka buɗe mata bayan an kai ta kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ƙarasa da ita kabarin su waɗannan Abubakar da Umar da Usman, aka buɗe suka tashi suke mata faɗa. Wato an je ana ta faɗan aibin su ko ana ta faɗan aibin su har da wanda ya zage su. An yi wannan, ana ta faɗan aibin su har an zazzage su. Don me yasa za ana faɗan abin da suka yi? Arufi ne kaɗai zai yarda da wannan kuma zai gane me ake nufi. Ba suna ce mana ba mu san Allah ba ko kuma a'a mu mahajubai ne. Rashin sanin Allah yasa kuke tunanin duk wasu abubuwa na Allah ko ya ce kaza baya canza. Har malamai su wani toge cewa ai tun da Allah ya ce kaza ba zai kaza ba. Waye ga ma? Kai ne baka san shi ba. Ka koma ka samu da suke tare da Allah, ko ka je ka yi wa arufai na gaskiya sharifai hidima ka gani in ba a canza ka ba. Ba mu da muke tare da Allah, babu abin da muke tunanin in mun ce yayi ba zai ba, ko kuma in ya ce kaza in mun roƙe shi mun ce canza ba zai canza ba, babu shi. To wanda ya san Allah baya toga cewa Allah lamarinsa. Dan Allah ya ce kaza, ka ce ai wai kaddara ce ba a canza. In juwa ba abin da Allah baya canzawa. Haka ana ƙara maka kwanaki in aka so, kamar da muka yi addu'a muka ce a kwashe kwanakin wasu, billahi lazi akwai wanda kwanan nan za ku ji sun mutu. Hakika muke muku, sai ta bayyana za ku gane hakikan muka faɗa. Saboda haka duk wani wanda yake son annabi, in dai so ne na Allah da annabin, dole ne sai ya so Ahlul Baiti. Ahlul Baiti su waye su? Su ne ahlul kisa'i. Su waye ahlul kisa'i? Wannan biyar din wanda tun farkon halitta da Allah ya kansa ya yi su, su duk halitta su ba a yankun aka yi su ba. Shine Sayyida Fatimatu Zahra, Amirul Mu'minina, Al-Hasan, Al-Husaini, manzon Allah shine cikon su. Idan aka ce Ahlul Baiti, ana yi wa cakuɗe Ali Aqil, Ali Jafar, Ali Abbas, sana ce Ali Ali. Wannan kawai Ahlul Baiti ne a me lugga da nasaba. Amma ahlul baitin nabi wadda suke a Qur'ani, wadda Allah ya faɗa, su ne ahlul kisa'i. Su ne wadda ya lulluɓe su da mayafi. Kuma har ya daga hannu ya addu'a, Allahumma ha'ula'i Ahlul Baiti wa khassati wa yudahhirukum tadhira. Sannan Jibril ya kawo wannan aya. Ahmad bin Hanbal ya ce kafin wannan ma manzo Allah in yi alwala a zahar, la'asar, magariba, isha, da wata 9, a wata ruwaya wata 7, kullum sai ya je ya buga gidan Sayyida Zahra ce, assalamu alaikum, assala assala, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti lakum tadhira. Yanzu sai ka gama tafsirin ka gaba ɗaya baka ji an kawo ta aya an ce wannan da Sayyidina Ali ake ko.
Ko kuma a'a, wannan da sai da Fadima ake, ko kuma a'a, wannan da Alhassan da Husaini ake. Duk an jujjuya al'amarin. Amma da zaka kawo tafsiri ka ce Abubakar da Umar da Usman wannan ayar ba da su ake ba, malamai za su yi haushi akan ku. Ba malamai ba ne, koma hakikanin addini. Akwai iliman muka a ɓoye suke wanda sai ka bi Allah ta hanyar ɗalibin Allah zai dinga saukar maka da shi. Shine arufanci, wannan shi ake nufi ma'arufa. Amma jahilai gani suke duk wanda zai tafsiri kawai ya san Allah. Ai na san Allah, ya san malamai ne, ya san malamai. Ahlul Baiti su ne wanda Allah ya ce mai riko da su. Qul la as'alukum alaihi ajra illa al mawaddata fil qurba. Wannan tambayar ma ba ma a duniya take ba, a lahira ne. Allah ba zai tambaye ka kaza kaza ko kaza ɗinka ba, a'a. Kawai tambaye ka zai, yaya kaso wa'innan Ahlul Baiti da aka ce a so su, ya kaso su? Saboda haka akwai gyara. Ba sallah ake ba, sallar da ake sallatar wasu ake yi, wutar gumaka. Muna sake faɗa, a duk wanda ta yi wa zafi ya yi ƙoƙari ya dinga bincike, ya yi ƙoƙari ya bi malamai na Allah, ya yi ƙoƙari ya koma gidan Ahlul Baiti. Ahlul Baiti su suke tare da gaskiya, su suke tare da Qur'ani, su suke tare da musulunci. Kuma riko da Ahlul Baiti shine bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbancan in kai riko da su ba sunnan annabi ka ba, addinin su ka bi, musuluncin su da suke yi, addinin su ka bi. Hukunce hukunce da yawa da aka canza. Wurin karkare da wannan, akwai wani da ya mun waya yake tambaya na, duk da wannan layi na manyan malamai ne, wani ya zo yana against ɗinsa. To bari dai mu faɗa. A magana ne akan mutu'a. Ina kan mashin ya kira ni. Muna sane muke sa irin wannan saboda malamai su fito su yi bayani. Idan an yi bayani a nan zan fito da sauran bayanan, wannan zan gutsara ne. Ya kira ni a waya yake ce mun, ya Sidi, ina da tambaya. Ina kan mashin ma na ce to. Ya ce bayani ne akan mutu'a, wani ne ya zo suna tattaunawa, yana so a bashi hujja a littattafa. Sai na ce ɗalibin ilimi ne? Ya ce eh. Na ce to ya je ya duba tafsirin Ɗabari ya kawo, Imamu Suyuti ya kawo, ya kamo daga wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum har zuwa fa mastamta'at bihi fa atuhunna ujurahunna farida. Sai ya kawo hadisi, ya ce qala Ali ibn Abi Talib, ya ce laula Umar naha anil mut'a la zina illa shaqiyyu. Ba dan Umar ne ya hana yin mut'a ba, in ji wa Amir Mu'minin, duk duniya ba za a samu wanda ya yi zina ba sai dai in dan wuta ne shi. Sai na ce iya haka zan bar shi. Idan ce zan yi sharhin hadisin da karatun, na ce to zai sha mamaki. To abin da muke so su gane kuma yana ƙara mai da cewa kuma ba wani sahabi da yake da damar da zai soke hukuncin Allah da Annabi. Malamai ne suka ba su wannan kariyar. A ce me suke cewa, in an yi daidai lada ɗaya, in an yi kuskure, an yi daidai lada biyu, in an yi kuskure lada ɗaya. Su kaɗai suka samu wannan, sun samu gatan da Annabi ma bai samu ba kenan. Babu wani sa wanda dai dan ya zauna da Annabi ko sun ci abinci da shi ko ya sha ruwa ko ya yi kaza, wadda Allah ya lamunce mai duk abin da ya kamar yadda a yanzu wasu gani suke in suka yi mafarki da manzo Allah kawai shikenan sun rabauta. Dan ka yi mafarki da manzo Allah shikenan ka rabauta duniya da lahira. Kai ne kake bara kullun, kake zuwa kake kwankwasa min gida, kana bara kana bara. Dole zan tambaye ka in ce me kake so? Akasarin duk wanda suke ganin manzo Allah ba lahira suke nema ba, duniya suke nema. Akwai wanda saboda neman aure ya sa aka bai salati ya je ya buga. Manzo Allah ya zo ya ce masa me kake so? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, yarinya guri kaza da nake so. Manzo Allah ya ce a'a, ba matarka bace, matarka tana guri kaza. Shikenan manzo Allah ya tafi. Yanzu wannan yana daga cikin, a yanzu yana daga cikin wanda suke cutar da al'umma da sunan magani su ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. To don haka har wanda suka rayu da shi, suka yi yaƙin da shi, suka ci abinci, suka yi komai, ba duka ne yan aljanna ba. Malamai dai sun rubuto sun ba su aljanna akasari. Khalifofinsa kowa ya sani, ga suna a rubuce. Tun daga kan Amirul Muminin ne har zuwa Ƙa'im, su ne khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya faɗa. Yace kuma dukkan su ma'asumai ne, ya ce kuma dukkan su Banu Hashim ne. Yadda kuma aka canja hadisi aka ce dukkan su wai kullum manzo Allah ce kulluhum Banu Hashim, suka ce kulluhum Quraish. Wai a haka suna baiwa Abubakar ne kariya. Abubakar ai ba Quraishi ba ne, ai ba Hashimi ne. Dan Habasha ne kai. Dan Habasha ne.
Saboda haka malamai, aiki ya same ku, ku fito ku yi wannan karatun mu huta. In kuma kun ki, shikenan, ya rage naku. Saboda haka muna godiya da masu rubuto tambayoyi, kuma har yau ba mu ka'ide ba tambaya, kamar yadda muke buga ƙirji muka ce tambaya kowace iri ce, ko a ina tambaya take, kowace iri ce, a yi mana alfarman sai da za mu ba da amsar ta. Amirul Muminin shi ne wasiyin manzan Allah tun daga Allah, kuma shi ne magajin manzan Allah tun daga Allah, kuma shi ne wanda bai taɓa saɓawa da abin da annabi yake kai ba. Dukkan sahabban nan ba wanda bai samu zamiya ba, kuma ba taɓa darajar su muke ba. Da za mu taɓa darajar su, ina da karatuttuka da zan fito, amma wannan amsoshi ne kaɗan daga ciki, saboda an ce ana tuhumar musulunci su wai yayi nufaƙa ne, kuma dama sun saba faɗa. Akwai aya da suke toga cewa Allah ta'ala da ce ya la zamanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abirin sabila hatta tagtasu. Suke cewa wai an saukar da ita ne Amirul Mu'minin, wai in ji su, wai ya sha giya yana maye ya ja sallah yana wani karatu na daban. Masu tafsiri da dama suna kawowa. Bai taɓa saba Allah ba, ma'asumi ne shi, ma'asumi ne, ya samu tsarkin isma. In ka musa wannan, annabi ka karyata, ba ni ba. Annabi ne ya faɗa a gurare da dama, ko wannan hadisai da muka kawo kaɗai, maraji'an nan kaɗai sun ishe ka ga mai neman shiriya ba. Sannan da ƙarshe ina so in ja hankalin mutane, kar ka ga mutum ya ji karatunmu ko ya ji na malamanmu ya musa, ka dage dole sai ya fahimta. Akwai wanda nasabar jininsu tana ga wa'yancan makiya addinin Allah ne, ba zai taɓa bin shiriya ba. Akwai wanda wallahi yanzu annabi ne da duniya ya ce ni ne annabi ku bi ni, zai ce wallahi ba zan bi ka ba. Saboda haka wanda yake da rabon shiriya ba shi da wannan tsatsa, zai zo ya bi hanyar ɗan zai bi. Wanda kuma yake da wannan jinin a jikinsa ba zai taɓa bin shiriya ba. Kar ka wahalantar da kanka a wannan zamanin ka ce sai wani ya shiryu. Idan ka in karatu ka bashi ko ka gaya mar, in ya bi shi kenan, in bai bi ba ka rabu da shi, saboda mutum ɗaya zai iya dankare maka ayyukan al'umma da yawa. Kuma kar mu kasance masu waiwaye. Yana daga cikin yabon da zan yi wa babban shehi na, wanda shi ya riƙe ni daga rasuwar mahaifina, ya tarbiyantar da ni, da kuma na yanzu lokacin da na mai waya na ce masa sai ya da ta ɗora min wani nauyi na naɗin rawani da aka yi mun, shugaban ɗariƙar Fadimiya na Jigawa, gashi gashi abin da aka yi. Abin da ya fara ce mun da na ce mai Safinatun Naja, ya ce tafiya ce wadda ba a waiwaye a cikinta, kawai sitirar ake tafiya a yi ta gaba. Sai na ji daɗi ya sake ƙarfafa na. Ma'ana waiwaye ɗin da ba a yi shine ba wai in wani ya faɗa ma ba kai kai, a'a, muna buƙatar a dinga faɗa muna fitowar mutane. Wannan shi irin wani abubuwan su suke fidda karatu. Waiwaye shine kada dan ka ji an faɗi darajar wani sahabi fiye da Sayyidina Ali, ka tsaya kana raba ɗaya biyu ko kana ganin haka yake. Shine waiwayen da shehi na yake nufi. Shi arufi ne, karatu min na ma'arufa, karatu min na arufai. Saboda haka sai ya ƙara min allura, yana daga cikin allurar da ya min na sake jin ƙarfi yau da na fito, na fito da ƙarfi fiye da yadda aka saba gani na. To saboda haka duk inda malaman mu suke, Allah ka kare su, ka ƙara musu lafiya da arziki da wadata. Allah ya dawo mana da sai da hafizahullah, Amirul Wa'izina da yake hannun azzalumai, duk da dai ya kusa fitowa. Kuma muna sake kira ga gwamnatin Kano, ba mu yadda ko an samu hujja Amirul Wa'izina ya fito salin alin ba, wannan malamai a kamo su a zo a ajiye su a sake sabuwar muƙabala. A karatu na wancan mun faɗa, wanda ba muna ƙara faɗa, a kira wanda suka yi wannan ƙarar a zaunar da su a sake sabuwar muƙabala. Kuma muna so a talauce a ware sati ɗaya zaman muƙabalan nan, sai an yi sati ɗaya ana yin ta. In kuma ba haka wato hukuncin da ya kamata a yi wadda suka so a yi, mu ba mu da buri saboda mu rahama ne ga al'umma. Ko shekaran jiya sai da Azhara abin da ta ba da sako a gaya mu, tace mu zamo rahama ga al'umma, mu ba ma san a kashe kowa. Saboda duk inda ka je an koyar da kisa a addini, ba manzo Allah ne ya koyar ba, sharri aka mai, ƙarya aka yi masa. Saboda haka su dai malaman a jakunan su, sannan Amirul Wa'azi ne a da shi ci gaba da karatukansa yadda yake. Allah ya ƙara wa babanmu na Mina, Shiru Adam Mina, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna godiya ga dukkan waɗanda suke mana addu'o'i da kuma dukkan wanda suke turo mana tambayoyi. Malam, ko akwai wasu maganganu? To shikenan. Saboda haka kamar yadda kuka sani, ga lambobinmu, ga shafukan mu a guraren da ake ɗora karatuttuka. Muna sake maimaita kamar yadda na saba, duk wanda yake da tambaya akan karatun da ne, kar ya je tambayi wani malami, ni zai zo ya tambaya ko ya turo.
Ban yadda in yi karatu ka je ka tambayi wani shehinka ba, ban yadda ba. Idan kuma shehinka ne hana ka yin tambayar, musamman maƙotanmu wannan Tijjanawa, zan sake maimaita maganar Sha da Tijjani, ya ce kun ma alhaƙi wa shekh idza mattafaqa wa idza maktalafa fal haqu aula. In dai kana tare da shehinka kaga yana yin wani abu ko yana kange ka da fahimtar gaskiya ko da shiga gaskiya ko yana danne ka a matsayinka na muridi ko ɗalibi, ka rabu da shi. Kai kake kan shirya, kai kake kan gaskiya. Saboda haka babu wani malami wanda wai in ka saba masa, muddin shi ya fara sabawa Ahlul Baiti, a ce wai dan ka saba mai saba annabi ne, kamar yadda ake binne mu a da. Ka bi shayinka ka zamo kurma, ka zamo makaho, sai yadda yi da kai. Shi kuma ya zare hankalinka mai da kai mahaukaci, ya hana ka ilimi, ya bautatar da kai, sannan kuma ya farraka ka zuwa wani guri. Wannan lokaci ya riga ya wuce. Kuma kamar yadda manzo Allah ya sake tabbatar mana ta hanyar ru'ya, lokacin da na yi wani karatu na ƙarshe, nake nuna kamar daga shi ba zan ƙara karatu ba. Manzo Allah sai ya zo ta hanyar ru'ya yake gaya wa Sharif cewa idan muna ganin karatun nan da muke kamar dan muna ganin wasu fi ilimi ne ko ba mu da ilimi, sai ce ko ba ilimi mu ci gaba da yi, saƙo ne mu ci gaba da isarwa. Daga wannan lokacin sai na fahimci ce a to ai ni duk abin da nake ma ni ba na kallon sa a matsayin wani ilimi nake ko kuma a kawai dai tunda jan hankali yake zuwa ga malamai. To amma tunda manzo Allah ya ce mu ci gaba, za mu ci gaba. Wannan addinin namu ne, na gidanmu ne. Duk wani wanda ka gani a musulunci inda ba sharifi ba ne, alfarma musulunci ya masa ya shigo. Duk wani wanda ka gani a musulunci, alfarma musulunci ya masa. Saboda haka mu za mu gyara addini, a hannunmu za a samu addini na hakika, a hannunmu ne ake samun shiriya da tsira. Duk wanda ya ce ba haka ba kuma ya rage nashi. Saboda haka duk inda ka ga kana tare da sharifi, yi ƙoƙari ka riƙe shi, ka hidimta masa, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ta hanyarsa, duk yadda za ka yi kai ka faranta mai ta hanyarsa, to a nan ne za ka samu tsira. Ba kawai da an ce sharu kamar yadda aka saba, ka je wajen maulidi mai biyar mai goma cika ma bakalle da a tashi a tafi. Shi yasa an san gamu da sutura da wani abu suke jin bakin ciki. Mu fa arzikin namu ne, ba ku akai kuke ci, ba ku akai kuke ci, kuma kun kasa yin abin da ake so ku yi. Saboda haka za mu tsaya a nan dai, amma ku sani duk wanda yake cin arzikin manzon Allah yana cin arzikin Sayyida Fadima ne. Duk wanda yake cin arzikin Sayyida Fadima yana cin arzikin sharifai ne. Duk wanda yake cin arzikin sharifai, to in dai har zai ga sharifi bai kaskantar da kansa kuma ya kyautata masa ba, to daga wannan shekarar na rantse da aikin mulkin Allah sai an ƙwace wannan arzikin da yake ci, kowane iri ne. Saboda haka za mu tsaya a nan. Alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya sake daidaita mu a kansa. Abin da zai zama ba daidai ba a tunanin wasu kuma Allah ya fahimtar da su. Duk da dai akwai karatun da dole mutum ko zai gane ko ya saurara baya yanzu zai gane ba, sai zuwa gaba. Allah ka tsare mutuncinmu da na malamanmu da darajarmu da rayuwarmu da lafiyarmu. Allah, duk wannan yanayi da ake ciki, ƴan uwanmu na kowane firka da suke hannun azalimai, Allah ka kwato su. Duk wani wanda yake ko basarake ko mai kuɗi ko mai mulki ko kuma wani mai ɗamara wanda yake da wata nufaka akan addini, addinin kuma tabbatacce wanda yake kan hanya, ko da yana tare da wasu ne masu dafa masa, Allah ka karya su. Allah ka tsawaita musu kwanaki dan su ga addinin ka ya kafu da gaskiya, su kuma bakin cikin wannan ya kashe, kamar yadda bakin cikin iyayensu da kakanninsu shine iyayenmu da kakanninmu suka mutu da shi, saboda ba su samu dama sun yi wannan aikin ba. Allah ka tsare mutuncin mu, darajar mu da rayuwar da lafiyar mu, dan alfarma na sai salamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali qulubul kamil wa ala kiji bil alam dawqi bin nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali kashifil gummati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali wa sayyidi Abdullah, sayyidi Aminatu wa Abu Talib wa Abdul Muttalib wa Khadijatu wa Fatimatu wa Ali wa Hasan wa Sayyidi Zainab al-Kubra wa Ali Zain al-Abidin wa Muhammad al-Baqir wa Ja'far as-Sadiq wa Musa al-Kazim wa Ali al-Rida wa Muhammad Jawad wa Ali al-Hadi wa Hasan al-Askari wa Qa'im al-Muntazir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midad al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salli ala Muhammad ya
Ƙarshen karatun kenan, kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta wannan lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 080917741 ko kuma a shafinmu na Facebook ko Instagram ko Twitter ko YouTube. A sha saurare lafiya. Daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sharif Al'alawi.